Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 32. Central Market, Dutse, Jigawa State, ƙarfe 7 na safe. Sanarwa, sanarwa. Jama'ar jihar Jigawa, yau akwai dare biyu, ma'ana kusufin wata. Kowa ya zauna a muhallinsa. Masu zuwa makaranta, yara da manya, ku zauna a gida. Masu zuwa aiki, yara da manya, kowa ya zauna a cikin gidansa. Yau da misalin ƙarfe 10 akwai kusufin wata. Muna roƙon kowa da ya zauna a gida, kada kowa ya fita yau. Wata ƙaramar rediyo mai eriya wacce take jingine da bango a kan teburin wani baba tsoho mai sai da dabino da kwakwa. Yayin da wasu daga cikin masu shaguna da teburinsa yake jingine da wajen yanzu suke zuwa, wasu kuma suna gida. Da yawa sun ji sanarwar, wasu kuma ba su ji ba, hakan yasa ake ta fita domin kowa ya hidimar gabansa. Da alama yau ba za a cika a kasuwar nan ba, cewar mai dabino da kwakwa. Ni fa ka san Allah Ado, yau da gangan na fito, don ni ba na yadda da abubuwan taurarin da masana kimiyya ke faɗa, cewar wani mai kayan koli da yake kimtsa kayansa a baro yana karkaɗewa. Wani daga can nesa da su ya ce, ilimin taurari fa gaskiya ne, wani abun kuma su kansu ba su san shi ba, amma sai ai ta nanatawa. Ado mai dabino ya ce, ni wallahi ba na son na rasa kwastomomina ne na ƙarfe 8. Kuma da alama yau Yarima zai zo cin dabino, saboda jiya ban gan shi ba. Dalla ka ishi mutane da wani Yarima. Idan Yariman na son dabino, to su shuka bishiyar mana a farfajiyar filin masarautar mana, ko ba haka ba, da zai fi ai. Kai Sha'ibu, ka iya bakinka, ina ce idan ya zo ka fi kowa 'yar murya don ka samu a san maka wani abu, amma kana nan kana maganar banza a kansa. Ado mai dabino ya rufe baki kenan suka ga tsayawar motar dakaru suka fito suka amshi mudu biyu aka ba shi 5,000 ba tare da an tambayi canji ba. Har bakin mota ya je yana godiya, yayin da ko gilashin motar ma ba su sauke ba, suka ja motarsu suka tafi. Ya koma yana murna ya ce, na gama aikina na yau, tun da dama akwai dare biyu kafin ya zo bari na kama kaina. Mai kayan koli ya zumbura baki gaba yana hararsa, ɗayan kuma yana musu dariya. Ado mai dabino ya kwashe dabinonsa ya kife teburinsa sannan ya ce, to jama'a, Allah ya ba mu alkhairinsa. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Mai kayan koli bai kula shi ba saboda dama shi ainihinsa mutum ne mai hassada. Islamic Standard Comprehensive School Dutse, ƙarfe 8 na safe, mota ƙirar Anaconda sabuwa dal ta tsaya daidai ƙofar gate ɗin makarantar Islamiyyar. Yayin da dakaru suka fito daga gidan gaba, kujerar mai zaman banza aka buɗe masa ƙofa, ƙafafuwansa suka fara saukowa sanye cikin takalmin Indiyawa kamar na jinin sarauta, mai kalar ruwan ƙasa da adon duwatsu. Ya ɗaura hannayensa saman cinyarsa suna riƙe da wani abu kamar mahangar sararin samaniya. Cikin mintuna ƙalilan ya fito, idanuwansa suna sama yana ƙarewa sararin samaniya kallo. Ni kaina ina mamakin yadda yake ta ƙoƙarin hangen sararin samaniya. Wata ƙaramar na'ura ta hangen saman ya ɗauko irin ta yara ɗin nan yana kalla. Dakaru suna ta gyara masa zaman rigar sarauta 'yar sama da ya sanya bayan ya sanya kayan makaranta. Ya shiga makaranta saboda duk dama ɗaliban ba su da wani yawa, tsiraru ne a cikin makarantar. Wasu daga cikin ɗalibai sun samu zuwa yayin da wasu ba su zo ba, sun fara ƙoƙarin yin tilawa karatun Alkur'ani, wani ajin ma tuntuni su sun fara tasu muraja'ar. Aji shida layin benci na huɗu ɓangaren maza tilawar Alkur'ani mai girma suke yi, wanda ko ba ka da imani sai ka tsaya ka saurara cike da sha'awar musulunci domin ƙira'ar ta wuce tunanin duk mai tunani. Yana zaune daga ɓangaren tagar da zai iya hango hasken waje, haƙiƙa yana karatu amma za ka rantse ko motsa bakinsa baya yi, amma a zahiri muryar shi ta fi ta kowa fitowa. Amma hankalinsa yana kan wannan abin da aka ce zai bayyana, wanda dama da gangan ya fito yau, saboda ya sani mai martaba Abu da Mamin Fulani ba su san komai akan dare biyun da za a yi ba.
Da misalin ƙarfe 10 daidai aka tashe su, ashe iyaye suna ta zuwa ɗaukan 'ya'yansu. Sai a lokacin suka fara cincirindon fitowa bakin gate, kowa yana son ya fita waje ya ga abin da ke faruwa. Yana daga gaba-gaba, wanda tuni ya koma gefe ya soma hangen abin da ban san me yake gani ba da wannan ƙaramin abin hangen nesa. Ɗaliban makarantar Islamiyyar suka yi dabaibayi a waje guda tsabar tsoron abin da ba su taɓa tunanin zai faru ba a wannan rana. A bakin gate ɗin makarantar kowa yana ƙoƙarin fita, yayin da wasu daga cikin malamai hankalinsu a tashe suna ta ƙoƙarin haɗa kan ɗalibai saboda yadda garin ya yi duhu, duk da ba wannan ne karo na farko da aka taɓa samun kusufin wata ba. Amma saƙon sanarwa akan cewa kar kowa ya bar gida saboda kusufin wata da zai bayyana. Ba su san da wannan saƙo ba, shi ya sa ɗalibai suka baro gida suka taho makaranta. Zuwa wani lokaci motoci da mashina suka fara kai komo, kowa ya zo ɗaukan yaronsa. Malamai suna ta ƙoƙari wajen ganin sun haɗa kan ɗaliban saboda kar a rasa kowane ɗalibi. Tsaye yake hannayensa ɗauke da na'urar hangen nesa wanda yake zuƙo abin da ke nesa ya hango komai a sararin samaniya. Gashin kansa ya taru kamar na Larabawa yayin da ya sauko saman goshinsa. Ya kanne ido ɗaya, ɗayan idon kuma da shi yake amfani wajen ganin abin da ke sararin samaniya. Duk da ɗalibai da malamai da ke kewaye da shi, hakan bai hana shi ƙin mai da hankali akan abin da yake yi ba. Yarima Umar, muryar da yake matuƙar girmamawa yake ɗaukansa a matsayin uba fiye da kowa bayan Mai Martaba Abu. Galadiman Dutse, Alhaji Sunusi ɗan Abdullahi Dutse, ƙani kuma ɗan uwa ɗaya ga mahaifin nasa. Yarima ya ɗan waiwaya baya a lokacin da ainihin kamannin fuskarsa ta bayyana, sai kuma ya yi saurin kare idanuwansa da gwiwar hannunsa saboda wani haske da ya ratsa ta tsakiyar watan da ya rufe rana. Da sauri malaman suka riƙe hannun Yarima suka kai shi gaban motar ta Galadima. Motar tasa ƙirar Toyota Hilux na zamanin shekara 2005, wanda bayan motar a buɗe yake kamar a kori kura. Ya shiga kujerar baya cike da taƙama da miskilanci irin na sarakuna. Abuja Maitama. Rukunin gidajen Art Ibrahim Baffa, mota ƙirar Honda ta shiga main house ɗinsa, wanda daga shi sai iyalansa su ne suke shiga wannan gida. Yayin da jami'an da ke kula da gate ɗin gidan suke ƙoƙarin kullewa. Motar ta faka, cikin sauri aka buɗe ƙofar. Wata mace ce mai cike da kamala, tsufa ya fara bayyana a jikinta. Sai dai kyan jikinta zai hana mutum ya gano hakan idan ba kallon ƙurilla kai mata ba. Da sauri ta kwaso briefcase ɗinta da sauran files ɗin ta shiga wani sashi da shi ne babban sashi a cikin gidan.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Kai tsaye ta aje dukkan abin da ke hannunta a ƙaramin falon, sannan ta nufi wani babban ɗaki da ke manne da falon, wanda sai da ta wuce laundry side. Sannan ta shiga main room ɗin, wanda komai na ɗakin pink ne, an yi adon zanen cartoon na yara da sauransu. Tsayuwa ta yi ta harɗe hannayenta tana nazarin shin ya aka yi Safiya ba ta cikin ɗakin, ta furta tana duba agogon da ke hannunta. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta ɗaya tana ƙoƙarin juyawa ta fita, amma shashsheƙar kukan Safiya ita ta sanya zuciyarta faɗuwa a karo na babu adadi. Tana sake dubawa ko za ta sanya idanuwanta a kan Safiya, shin ina ta ɓoye ne? Ba ka jin ƙarar kukan, amma kuma sautin shashsheƙar kukan nata ya karaɗe dukkanin ilahirin cikin ɗakin. Yayin da ba ka jin motsin komai, babu ma alamarta a cikin ɗakin. Kawai sautin kukan ne yake tashi cikin shashsheƙa da ajiyar zuciya. Tsawon daƙiƙa 10 ta gama kalle-kallenta tsaf, amma ba ta san inda ta ɓoye kanta ba. Zuciyarta ƙuna take mata a 'yan kwanakin nan. Safiya na yawan kuka, kuma duk don saboda abokan karatunta masu hantararta. Ta kai complaint school ɗinsu, ta je ita da kanta, Baffa ma ya je.
Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ta rasa ya za ta hana faruwar hakan a rayuwar Safiya, duk da yau bata san me dalilin kukan nata ba. Sofiya, Sofiya na, Anna is back, oya come, come and hug me, Anna ta faɗa tana ƙara duddubawa shin a ina za ta ga Safiya. Yayin da take ware hannayenta tana son yarinyar ta fito ta zo ta ganta don ta magance mata damuwarta. Safiya ta fito tana tura keken guragunta. Duk da ta yi kuka sosai, alamu ya nuna cewa kyakkyawar fuskarta mai ƙunshe da kyakkyawan idanuwanta masu glowing da sheƙi sun yi ja kaɗan. Amma kuma annurin da ke ƙunshe da fuskar nata shi ya hana bayyanuwar baƙin cikin da ke cikin zuciyarta. Ta duƙar da fuska har Anna ta iso inda take. Tsam Anna ta rungume ta tana mai ba ta haƙuri, tana daɗa tambayar ta, shin me yasa yarinya ta kuka kuma? Sofiya ta ce, Anna, wai ni kaɗai ce Allah baya so ne? Anna ta yi saurin toshe mata baki tana duba yarinyar tata mai shekara 5 zuwa 6 a duniya, ta shafa mata silin gashin fuskarta da ya zubo gaba suka jiƙe da hawaye ta ce, La, karki saɓo Sofiya. Sofiya ta yi saurin cire hannun Anna wanda ya toshe mata baki ta ce, But Anna, I'm really hurt. Allow me to talk. I wanna vomit what inside my heart, please. No Sofiya, ba ke kaɗai ba ce Allah baya so. In kina irin wannan maganar Safiya, za ki yi saɓo, za ki saɓa ma Allah. Allahn da ya yo ki haka ba wai baya son ki ba ne ba. Kowanne bawa da akwai ƙaddarar da take faɗa masa. Sofiya, Anna ta kira sunanta, sannan ta zauna kusa da ita ta kama hannayenta, sannan ta ci gaba da cewa, shin kin san da cewa Allah da ya halicce mu ya fi ki sanin cewa ya halicce ki nakasasshiya, kuma shi kaɗai yake da dalilin yin haka a rayuwarki? This is your ƙaddara, wannan salon ƙaddarar ki ne, kuma Allah na matuƙar son bayansa da suke gode masa idan ya jarabce su. So dama za ki ji wasu na cewa na aikata babban zunubi, kuma Allah ya jarabce ni da mummunar ƙaddara akan wannan zunubin da na aikata. Wasu kuma za su yi saɓon Allah, amma Allah Subhanahu wa ta'ala mai hikima ne da basirar sanin duk abin da ke wakana, kuma ba zai hukunta su a nan duniya ba har sai sun je lahira. Sofiya, Anna ta kira sunana, na amsa ƙwarai ina daɗa bata attention ɗina. Ta ci gaba da cewa, ina so ki sani cewa baki ma Allah komai ba, kawai tsarinsa ne kuma basirarsa ne kuma saninsa ne ya sa ya halicce ki yadda yake son halittarki. A hakan ma da ya halicce ki, sai miki gata, ya baki arziki, ya baki iyaye masu kula da ke da tsananin son ki, ya kuma ƙawata ki, kyawunki ya zama very attractive. Amma idan kika duba rayuwar wasu fa, wanda suke cikin wani hali ba tare da sun samu rabin kwatankwacin abin da kike da shi ba, ya kike ganin za su kasance? Yaya za su dawwama da tasu ƙaddarar? Shin yaya suke rayuwarsu a cikin jama'a? Dole ne Safiya mu ƙarfafa imaninmu, ya fi mana komai a duniyan nan. Kar mu rinƙa barin ruɗin zuciya, ruɗin duniya ya dagula mana rayuwarmu. Safiya na, zan so ki kwantar da hankalinki. Zan so ki mai da komai ba komai ba. Zan so duk wanda zai tozarta ki, ki san yadda za ki ringa defending kanki. Ban kuma ce ki yi faɗa yadda za a ji miki rauni ba. Ki yi abin da za ki wanda za ki ƙwaci ‘yancinki a wajen masu hantararki ta hanyar ilimi. Ina fatan kin fahimce ni Safiya na. Duk maganar da Anna take yi kanta na duƙe har Anna ta kai aya. Sai yanzu ta ɗago da kyakkyawar fuskar ta duk ta ɓaci da hawaye. Anna ta sanya hannu ta share mata hawayenta sannan ta ɗora ta bisa kekenta. Tana mai tura ta tana cewa, Baffa na son ganin shalelansa. Anna na tura keken guragun, ita kuma tana riƙe da hannayenta tana mata murmushi. Sun same shi a ƙayataccen falon hutawarsa. Yana ta faman duba wasu bookshelf, at the same time yana ta faman danna laptop ɗinsa. Ya ƙara manyanta sosai, ya ƙara kyau, ya yi ƙiba ba kamar da ba. Murmushin fuskar Safiya shi ya sanya shi kwashe kaf takaddun tare da rufe laptop ɗin yana yi mata kwatankwacin murmushin da take masa. Tashi ya yi ya nufe su ya karɓe ta a hannun Anna sannan ya tura ta da taimakonsa ya zaunar da ita. Sannan ya waiga yana kallon farin cikinsa.
Wato Anna, ya ce, "Fatan kun dawo lafiya." "Lafiya lau Baffa, na dawo na iske shalelanka tana ta kuka, kasancewar yau Friday na samu traffic kafin na ƙarasa school ɗin tasu, amma ina zuwa aka sanar min cewa ta samu mai Napep ya taimaka mata ya shigar da ita kuma aka kawo ta gida." Anna ta ƙarasa. "What? Sophia, is that true?" Ya tambaya yana sake kallon Safiya da alamar damuwa a fuskarsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.